A hanyar mu daga tsaunin shirwa, kawai sai zaki ruwa ya farmaki jirginmu. Muka yi duk yadda za mu yi amma muka kasa maganinsa. Kawai sai bara ya tsalle ya fada cikin teku ya dadime sa.
Kuma ya ta fada da shi har sai da ya sheka.
Yadda ka san wani debra haka bara ya shege zaki ruwa na sannan ya janye shi zuwa gaba.
Yayi kamo da rabo mai girma, Allah ya samu dace. Lalle malamai suna cewa ilimi neman sa akwai alkhairi a cikin sa, akwai shari'a, kuma dole idan ka je neman sa sai ka sha wahala. Shi farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka saka masa da ilimi, farkon abin da aka saka masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin guda biyar, amma malamai suka ce kafin a koya masa ayoyi guda biyar sai da ya sha gara'i. Dan mala'ika da ya zo ya same shi ya tsorata ya kidime sosai, ya ce da shi iqra, ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Yace sai ya kama shi ya matse shi sai da ya sha wahala sai ya bar shi. Yace summa arsalani, ya bar ni. Yace da ni iqra, yi karatu. Nace ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Ya sake kama shi ya matse shi, ya ce matsewa ta biyin ta fi ta farko wahala. Nace ban iya karatu ba. Ya sake ta da ni iqra, nace ban iya karatu ba. Ya kama ni ya matse sai da aka yi haka sau uku. Har a ruwayar ma ta ce hatta balaga minni aljahad, sai da na jigata na wahala. Malamai suke cewa abin da ake so a nuna maka, kai ɗalibin ilimi sai ka sha wahala. Wai ba kana zaune ba ne kawai randa kina daka Allah ke baki ruwa. A in ka motsa tukuna sai Allah ya baka. Ka zo wajen karatu, ka ɗauka ka karanta, ka maimaita, ka haddace, ka maimaita, ka haddace, sai Allah ya zaunar da shi a kwakwalwarka, sai Allah ya zaunar da shi a zuciyarka. Sai ga duk lokacin kake buƙatar sa yana zuwa. Saboda haka ilimi kowane iri zaka nema sai ka sha wahala, ilimi na lahira da ilimi na duniya, kowanne sai ka nema. Kuma al'umma musulmai suna buƙatar wannan ilimin. Yanzu yanda ba ilimi ba an hada wannan na'urar, ta ina za mu haska mai karatu? An ba ilimi ba ka shirya wannan loudspeaker, ta ina za mu yi karatu? Murya ta je wajenka, sauti ya je wajenka, hoto ya je wajenka. Dole sai da karatu. A cikin da muna buƙatar kowane dangin karatu, kowane nau'in karatu. Shine wani malami yake cewa hatta ilimin kwashe ba haya ma yana da amfani. Yanzu duka ma'ana ɗin nan muna zuwa muna biyan buƙatar ba haya. Yanzu idan aka ce ya dode ya cika ba mu iya kwashe ba, ana cikin garari da wahala. A cikin ilimin yana da amfani. Don saboda haka kar ku rena kowane ilimi, kuma kowace irin sana'a kar a rena mai wannan sana'a. Wannan shine dai talikan da malamai suka ƙarƙashin wannan hadisi. Wanda yake son karin bayani sama da abin da na faɗa ya koma uwar littattafai zai samu bayanai. Wallahu a'lam. Hadisi na gaba, wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya yarda da shi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi yana cewa naddarallahu ra'an, Allah ya haskaka fuskar mutumin da, Allah ya sa albarka ga mutumin da, Allah ya ɗaukaka daraja da kimar mutumin da, shine naddarallahu ra'an, Allah ya sa albarka, Allah ya haskaka fuskar mutumin da sami aminna shay'an, yaji wani abu daga gare mu, bi ma'ana yaji wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yaji wannan hadisin yayi ƙoƙari ya riƙe shi, fa ballaghahu, ya isar da hadisin ga wani wanda bai ji hadisin ba, kama sami'ahu, kamar yadda ya ji. Bi ma'ana madalla da ɗalibin ilimi da zai je ya karatu, ya ji karatu, kuma ya ɗauko karatun bai ƙara ba bai rage ba, ya kai yanda kamar ya ji. Sai manzon Allah ya ce farubba muballagin, sai sau da yawa za a samu wani wanda zai ɗauko hadisi ya kai, ko ɗan saƙo ya kai, aw a ko muballagin wanda aka isar masa da saƙo. Kana zaune ne za a karantar da kai, amma za ka kasance au aka fa haddacewa da fahimtar abin minas sami'i sama da wanda ya ji. Abin da yake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a ne Allah ya sa albarka ga masu karatu, Allah ya sa albarka ga masu koyarwa. Kai ku masu koyarwa, sau da yawa zaka iya ɗaukan karatu ka kai gaba, ka koyar da wani wannan karatun naka, wanda ka koyar da shi zai ji karatun ko ya fi ka fahimta. Sosai kuwa ana yin haka. Ɗalibin ilimi ne zai zauna gaban ka kai karatu, amma zai yi istinbadi a cikin ayoyin da ka karantar da shi ko hadisan da ka karantar da shi, da yayi istinbadi ya fitar da wasu hukunce-hukuncen da kai ba za ka iya ba, kai baka fahimta ba.
Shi yasa manzon Allah yake kwadaitar da koyar da ilimi, ka koyar kamar yadda ka ji. Shi yasa malamai suke cewa lalle ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, sannan kuma ka yi ƙoƙarin fitar da fiƙihu a cikinsa, wato ka fahimci fiƙihun da yake ciki, ka yi istinbar, ka fitar da wani abu, ya ce abu ne wanda yake abin yabo. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum, sai ce yatafakkaruna. Shine a nan za a samu tuntuntuni, ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, sai kai istinbat, kai research, ka fitar da fiqh a ciki, ka fitar da kaza, ka fitar da kaza. Wannan ayar tana ɗauke da ma'ana kaza, tana ɗauke da ma'ana kaza. Sai ga wani malami ya karantar da ɗalibansa, ya ce wannan ayar, ya ce tana ɗauke da ma'ana kaza, 1, 2, 3, 4, 5. Ɗaliban ya je duk sai haddace wannan, kuma shi yana yawan karanta ta, sai Allah ya ba wannan ɗalibin fahimi, sai ya ƙara fahimto wasu fiqhu guda uku a ƙarƙashin wannan ayar ko wannan hadisin da shi malamin sa bai sani ba. Sai ya ƙara, sai ya ce to abin da muka karanta guda biyar ne, amma ga ƙarin guda uku. Abin mamaki shi kwa sai ya karantar da ɗalibansa takwas, cikin ɗaliban nasa sai a samu wani ya ƙara uku a kai. Haka ilimi yake advancing, haka ilimi yake ƙaruwa. Abinda ka ji ka isar. Misali, sau da yawa za a samu wanda ka je kai karatu a wajensa, in aka zo aka aje ku aka ce ku yi bayani akan wani wata matsala, kai sai kai bayani tiryan tiryan mutane su fahimta, shi malamin da kai karantar da kai ba zai iya wannan bayanin ba. Ana iya samun haka. Sannan kuma fasaha da iya magana, sai ya gani wani ilimin sa kaɗan ne, amma Allah ya bashi fasaha, zai iya bayani kowa ya ji ya fahimce shi. Wani kuwa ga ilimin ma dudu ya tara, amma an ka zo ka aje shi ka ce ya bayani ba zai iya ba. Wannan suna nan. Kuma ana samun irin wannan farubba muballayin aw amina sami'i. Sai ka koma wajen malamanmu na gida. Malamai ne waɗanda duk wani fanni na ilimi da kake nema suna da shi. Suna nan a lungu a zaune, suna nan a gida a zaune, wani ma bai san su ba. Yanzu da zaka kai masa wannan littafin haka a kishin gide ya yana kishin, kana jan baki yana fassara maka. In ka ja bakin ba daidai ta a wajen ba kada ba ne gyara, ko kallo ba zai yi ba. Amma da za a kashi ka ɗora shi kan kujerar nan ya maka bayani na minti 5, ba za ma ka fahimci me yake faɗa ba. Amma shi mai bayani rere da baki zai bayani, in ya gama shi ko zai je karatu a wajensu. Haka Allah ya tsara abin. Akwai wani malami a wani lungu yake, inda na ga muku za ku yi mamaki. Maqamat Hariri da kake ji da wahalanta, wallahi haka za mu riƙe muna karanta shi yana in wani bafulatani ne. Ana zuwa sai ta kun bata waje kaza ba daidai ba ne, ku gyara, ya gyara kuma ya fassara maka. Shu'ara'u wallahi yadda ka san kamar waƙa haka, dama shu'ara'u ne, shi'ir ne, shu'ara'ul jahiliya ɗin nan. Yace mun gama Imru'ul Qais bai ya ce ba za mu je ta yanzu muna nabiga ne. Sai China aka tsaya waje kaza, sai ku karanto kawo baiti 10, 15, yana sauraron ku. In ku bata ta ku gyara ba haka ba ne. Bayan kun gyara, in kun kasa gyara sai karanto muku turkunji, sannan kuwa sai fassara muku. Amma da za a kace kace ya bayani na minti 5 ba zai iya ba. Haka su kuma Allah ya so. Shi ko wancan Allah ya ce ya iya surutu tur da bayani, sai Allah ya kace shi ko ya yi mutane bayani. Haka Allah ya raba abin. Farubba muballighin aw min as-sami'i. Da yawa daga cikin wanda za a ɗauko masa bayani a ka masa sai ya fahimci wani abu sama da wanda ya ji magana na farko. Mai ilimin na farko ba zai fahimci wani abu ba, amma na ƙarshe zai fahimci wani abu. Yanzu yau mun yi karatu a nan, amma wani idan ya je ya zauna ya tuntuntuni sai ya hararo wasu abubuwa na fikiyo ƙarƙashin wayannan hadisai da hujjojin wanda mu ban fahimce shi ba kuma a karatu mun faɗa ba. Wanda ni ma yanzu da muka karanta, malamin da na karanta wajensa ya karanta da ni, akwai abubuwan da bai fahimta ba gaba da yawa, ni kuwa na hararo su na gano. Shi kuwa wanda yanzu zai zauna nan gaba ya koya, sai hararo abubuwa da yawa wanda mu ba mu sani ba. Malamai suke cewa wannan yake nuna mana a cikin musulunci yana kwadaitar da mutane wajen karatu da kuma neman ilimi. In kana karatu, kana neman ilimi, kana research, to ilimin kullun karuwa yake, kullun karuwa yake, kullun karuwa yake. To haka ake so, kar ka zama wato menene kifin rijiya. Ka yi karatu, ka yi research, ka koyar da mutane, musamman hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami da ya zo kan wannan hadisi sai ce wannan hadisi kuma ɗoriya ga bayanan da muka yi gaba kiɗa yana nuna falalan ɗaliban hadisi, yana nuna falala na ɗaliban da suke karanta hadisi. Don manzon Allah ya ce nadara lamra'an, Allah ya haskaka fuskar mutumin da Allah ya haskaka fuskar mutumin da sami'a minna shay'an, yaji wani abu daga gare mu, hadisi kenan. Fa'awa fa ballagahu, ya isar da shi kama sami'ahu, kama yanda yaji. Ɗaliban hadisi za su je su haddace hadisi, su karanta kuma su isar da hadisi. Yace wannan addu'a ce ta musamman gare su. Sannan kuma dukkan wani mai neman ilimi da karatu da koyarwa shi ma zai zo ya shiga cikin hadisin. Allah ya samu dace. Sai ku koma uwar littattafai ku samu ƙarin bayani. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man su'ila an ilmin, dukkan wanda aka tambaye shi an ilmin, game da kowane ilimi. Kaga a nan ma ilimin na kira ne, ba yi tarifin ilimin ba, sai aka ce an ilmin, game da kowane irin ilimi ne aka tambaye ka. Thumma katamahu, sai ya ɓoye wannan ilimin, uljima yawmal qiyama, za a sanya wannan mutumin linzami ranar tashin alqiyama, bilijamin min narin, da linzamin wuta. Allah ya rufa mana asiri. Kenan ilimi idan aka tambaye ka kana da shi, ka isar da wannan ilimin. Ilimi aka tambaye ka kan wani abu ka sani, ka bayar da wannan ilimin, kada ka ɓoye. Idan ka ɓoye ilimi, to za a yi maka linzami da wannan ilimin ranar tashin alkiyama. Shi yasa a nan man Jafar ya taɓa ba da wani bayani, yake cewa ko wani malami daga cikin malaman jami'a har haka hana shi shiga invigilating. In ya shiga zai wuce, in ɗalibi ya ce da shi, "Malam, ne wannan?" Shi kuma ɗalibi yan tambaye ta wayar sai ce, "Ah, to ai kaza din tambaya amsarsa kaza ne kawai, yau ki ba ruwan shi." Ta tambaya ta yi ilimi. Ita na ɓoye ilimi ka yi min linzami wata da shi, shi ba ruwansa. Ta to ai wannan ansa ce ka faɗa. Ta to ba ilimi ya tambaye ni ba, bai sani ba ya tambaye ni ma na faɗa. A ce to daga yau ka je ka shiga ka koya, amma ba ka invigilator na exams. Aka cire je ba zai shiga ba. Yace a don saboda haka ya ce ilimi ya tambaye ni, ni ko na faɗa. Ina ji ana ganewa abin da ake nufi. Idan ka san wani abu, musamman ilimin addini, to kar ka ɓoye wannan ilimin, don ɓoye shi zai zo ya zame maka musiba, zai zame maka bala'i ranar tashin alkiyama. Allah ya rufa mana asiri. A gurguje, wa anhu qala, har ila yau ruwaya daga Abi Huraira, Allah ya masa daɗin tsira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ta'allama ilman, dukkan mutumin da ya koyi wani ilimi. Malamai suna cewa abin mamaki, duk idan ya zo bai ce al'ilmu al'ilmu, in ya ce al'ilmu ya keɓe wani ilimi musamman kenan, amma sai ya mai da kowane ilimi na kira na kira, don kowane ilimi ya samu shiga. Man ta'allama ilman, dukkan mutumin da ya koyi wani ilimi, amma ilimin da mimma yubtaga bihi wajhullahi, wanda ake neman yardar azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya, ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin qur'ani, ilimin fiqhu, ilimin wato addini dai in general. Wayannan ilimin mukan duk idan an karanta su ana neman yardar Allah da su ne, dan a san halal da haram. Sai je ya koyi wannan ilimin, la ya ta'allamuhu, bai je ya koyi ilimin nan dan komai ba, illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, dan ya samu wani abu na duniya, kilekelen duniya ya karanta. Lam yajid, wannan mutum ba zai samu arafal janna, kanshin aljanna ba, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Kaga wannan hadisin akwai barazana a cikin sa. Arfa bi ma'ana yani rihuha, kanshinta. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wannan hadisin to yana koyar da mu cewa kamar yadda ka ji falalar ilimi, ilimi yana da daɗi, to ka yi shi da ikhlasi wajen neman yardar Allah. Idan baka nemi ilimi da ikhlasi ba, dan neman yardar Allah ba, ka nemi ilimin addini, musamman ilimin addini, dan neman abin duniya, in shahara, in zama wani, in zama kaza, in zama kaza, in zama shaykhul fulani, in tara abu kaza ko in yi abu kaza, to a wannan lokaci ka kai kanka zuwa ga musiba da bala'i. Kai dai ka yi tawadu, ka karanta ilimin, ka nemi ilimin. Ɗaukakawa da darajantawa da kimantawa wajen Allah yake. Idan ka ɗaga kanka sai Allah ya saukar da kai, idan ka saukar da kanka sai Allah ya ɗaga ka. Ka nemi ɗagawar Allah, kar ka nemi ɗagawar mutum. Ka nemi fifitawar Allah, kar ka nemi fifitawar mutane. Me amfanin a cika masallacin nan da wajen masallacin nan mutum 2000 ko 3000 su ji maganar ka, su ji karatunka, ga kabbara a tashi a ce ga karatu ya nuna, ai an yi karatu, amma kai kuma babu ikhlasi, kai kamar fitila ne fa, ka kona kanka ne. Wallahi gwannan mutum uku su zauna su ji karatu kuma da ikhlasi a watsi ya fi maka alkhairi.
Don saboda haka in za ka nemi ilimi, ka nemi ilimi don Allah. Sai malamai suka ce wannan ilimin addini kenan. To ilimin na duniya ma in zai yiwu ka neme shi don neman yardar Allah da taimaka addini, sai kasance maka zukur lada. Ka je ka karanta medicine don ka zama gawurtaccen likita wanda zai rinka taimaka mutane. Ka je ka karanta engineering, ka zama ƙwararren injiniya don ka taimaka ƙasarka da garinka. Ka je ka karanta wani ilimi daga cikin ilmummukan duniya da ake buƙata, wanda za a yi wa jama'a hidima da shi, ba don saboda bugun ƙirji ba, don saboda ka taimaka al'umma. To aikin alkhairi kai. Sai malamai suka ce da kai karatun addinin sai Allah ya kawo ɗaukaka, kai na duniyan sai Allah ya kawo ɗaukaka. Sai malamai suka ce wa hadha nurun ala nur, haske ne kan haske. Kai din kar kai karatu dan shi din, kai dan Allah din. Ko malamai suka ce zai yi wahala sosai kai karatu dan Allah sannan Allah ba zai hada maka duka biyu din ba, ya ce zai wahala. Yana ji an gane, in kai ɗaya sai Allah ya hada maka ɗaya. Ko na duniya ba gani wanda ya nuna yayyayyayyay sai gani duniya ta zo masa. To in ta zo maka ka ce alhamdulillah, wannan daga falala Allah ce. Abinda ba a so ka ce karatun da ne ɗin nan Ingila da American fa na je ne, ha Scotland na je ne karata, ina ba dole ba. Ah, to kai ne kai ka zama kamar Karuna kenan. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa id qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Muhalli shahin nan wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ka duba dogon wa'azin nan da aka yi masa gaba ɗaya, amma da ya buɗe baki ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ce ilimi na ne bani certificate kwali. Karuna kenan. To kai ma na yau idan ka faɗi irin wannan ɗin, kaga kai da shi kun yi kamanceceniya. Allah ya rufa mana asiri. Dan saboda haka kai ka nema dan Allah, kai ikhlasi. In kai dan Allah sai Allah ya turo maka kuɗi da kake buƙata. In kai dan Allah sai Allah ya turo maka mota da kake buƙata. In kai dan Allah sai Allah ya turo maka gidan da kake buƙata. In kai dan Allah sai Allah ya turo maka matar da kake buƙata. Duk abu da kake buƙata sai Allah ya turo maka shi ya kawo. An ko baka samu ba, wannan ba shi yake nuna wai baka yi dan Allah ba, kai dan Allah. Allah dai jarrabi imanin ka ne ya ga ya za ka yi. Malamai suka ce misalinsa shine zaka karanta azkar ka fita. In ka karanta azkar ka fita, ba abin da zai cutar da kai a wannan wuni har yamma. Amma Allah ya kaddara wani abu zai same ka, kai azkar sai kuma ka fita, sai yara suka cillo dutse sai fasa ma gilasin mota, ko kai tuntube farcen ka ya fita, ko kafa ka ta karye. Allah ya rufa mana asiri. Kina azkar ko ba karɓa da an karɓa da azkar din a jarrabi imanin ka ne a gani. Allah ya samu dace. Dan saboda haka ƴan uwa sai a nemi ilimi, ilimi na wato addini dan neman yardar Allah. A nan ne muke jan wato hankalin ƴan uwa ɗaliban ilimi, musamman matasa matasa, wanda in sun je musabaka sai ga ana karatu, sai mutum ya ce wallahi shi sai yayi musabaka dan ya ci mota, dan ya ci mota, sai yayi musabaka dan ya je waje kaza. A'a, kai musabaka ka haddace alqur'ani. Kuma ina so in yi musabaka in zama zakara a duniya, in zama ni ne kaza, na iya kaza dan neman yardar Allah. Wannan ba laifi ba ne. Amma dan wani abun duniya kace dan mota, dan gida, dan kujerar haji ko umara, to wannan akwai kuskure a cikin sa. Kawai kai dan Allah sai Allah ya kawo kujerar haji da umara, kai dan Allah sai Allah ya kawo motar, kai dan Allah sai Allah ya kawo gidan.
Kamar misali, kamar a lokacin da ake musabaka, kowane local government suna da wakilci.
Haka.
Local government na babu wakili kwata-kwata.
Eh.
Sai na ji dan na wakilci local government nawa.
Eh.
Saboda nan gaba ya zamana ana samun zakakuran masu karatun
Haka. Eh.
Shin yin haka ɗin akwai laifi?
Kai dan local government ne ba? Ba kai laifi ba. Da sosai. Dan ka zaburar da mutane kai. Ya kasance waje an wuce haka ba kowa, ina garin suwa ne babu, sai ka fito ka ce gani. Kuma ka bi due process. A aka zo ka zauna kai karatu, yayi kyau. Ko da ka zama kai ne na ƙarshe can can, ka dai buɗe hanya. Ta iya yiwa wannan ya sanya ka ka ƙara. Ba ga wayanda suke zama zakara number 1 sai ga sai yayi adun gure sau 4 ko sau 5. A na ƙarshe sai ya zama zakara shine number 1.
Na bayansa sai ya adin gurin sau biyu sau uku, a ƙarshe sai ya zama number one. Haka watakila kai ma ka adin gurin sau uku sau huɗu sai ga ka zama zakara. Amma dai duk almuhim abin da muke buƙata kai dan Allah. A nan mun karanta a babun falala karatun Alkur'ani akwai Jubbatul Hazan, an ba ku mance ba a cikin wannan littafin. Jubbatul Hazan wani ƙaton rami ne a jahannama. Suwa ake sanyawa? Makarantan Qur'ani hafizai, waɗanda suke alfahari da jiji da kai da karatun Alkur'ani. Akwai wanda ya haddace Qur'anin gardi ne kinnu, yana ganin kowa jahili, shi kuma yafi kowa jahilci. Gardi khalis, ya rena kowa, shi bai san halal ɗin ba, bai san haram ba, ya haddace Qur'ani gaba ɗaya, yana alfahari da karatun Alkur'ani. To wannan zai kai shi zuwa ga halaka. Za ga ya zo karatun ai ta alfahari, ai ta alfahari. To wannan akwai dan matsala a cikin sa. Allah ya rufa mana asiri. In saboda haka ƴan uwa sai in suka karanci ilimi, suka ɗauko ɗan ilimin nasu suka sarka da wannan karatun, to kaga zai musu amfani. Allah ya samu dace. Dan saboda haka kowane ilimi ka nema dan neman yardar duniya, to fa Allah madaukakin sarki ya ce, manzon Allah ya ce ba za ka ji kanshin aljanna ba. Dan saboda haka ka nemi ilimi dan neman yardar Allah. Amma kana cikin karatun ko sai Allah ya hada da ilimin da duniyar, lahirar da duniyar, duniyar da duniyar, duk ya hada ya kawo maka.